To idan za mu yi man kwakwa, za mu samu kwakwanmu, sai mu fere bayan kwakwar da abin feren dankali, amma wasu suna amfani da wuƙa su kankare bayan. Ya danganta da wanda mutum ya fi jin daɗin amfani da, amma wannan ya fi fitar da bayan kwakwar kuma nan da nan za a ga an gama. Abin da yasa ake fere bayan kwakwar kuwa saboda idan an zo markaɗawa za a ga nan da nan ya yi laushi, kuma kun san idan ya yi laushi to shi ne ainihin wannan maiƙon take ficewa gaba ɗaya daga jikin wannan dusa. To sai a ɗauki wuƙa sai a yayyanka ƙanana inda dai za a fi jin daɗin markaɗawa a cikin wannan blender. Bayan an yayyanka ta ƙanana sai a ɗauko ainihin abin da za a yi markaɗen da shi, sai a zuba kwakwa a ciki, sannan sai a zuba ruwa a ciki. Za a sa ruwa sosai saboda ana so gaba ɗaya maiƙon ya fita daga jikin ainihin wannan dusar kwakwa. Za kuma iya tacewa sau biyu, sannan a ƙara maida dusa a kuma markaɗawa, sannan a kuma tacewa. To yanzu za mu ɗauki ruwan da muka tace sai mu saka a cikin firij. To bayan ya yi kamar misalin awa 5 za mu fito da shi daga cikin firij ɗinmu, sannan sai mu tsame wannan maiƙo da ya kwanta a sama. Shi ne ainihin wannan man kwakwa da za mu zo mu soya yanzu. To wasu suna ɗora ruwan bayan sun tace kai tsaye ba tare da an sa a cikin firij ba, sai a yi ta tafasa shi har ya ƙone sannan man ya fara fitowa. To amma wannan ya fi saurin nan da nan a ga an gama, don wannan baya fice minti 20 ko 30 ma sai a ga nan da nan an gama, ya danganta da yawan kwakwa. To yanzu za mu ɗauki wannan abin da muka tsame sai mu ɗora a kan wuta. Sai mu sa cokali mu dinga juyawa saboda kar ya ainihin kama a ƙasan tukunya. Bayan ya ɗan ɗauki lokaci za a ga ya fara tafasa kamar yadda ake gani. To za a ci gaba da juyawa ne kamar yadda aka ga nake juyawa. Sannan ba in an kula za a ga ruwan yana tsotsewa, domin za a ga ainihin ruwan da aka zuba a cikin tukunyan yana raguwa, yana komawa ƙasa. Sannan za a ga ruwan yana ɗan dunƙulewa haka, yana ɗan daddarewa kamar yadda ake yin awara. Yauwa yana ɗan rarrabewa kenan. Za a ga man yana tafiya waje daban, shi ma ainihin wannan dusar tana tafiya waje daban. Ga shi nan, ga yana ɗan kamawa. To za a ci gaba da juyawa. Amma ba matsala ba ne don shi ainihin wannan abin yana kamawa, domin dama shi ne zai dunƙule ya haɗe a waje ɗaya, sai man shi kuma shi ma ya tafi waje ɗaya haka. Za a ga daga baya man yana fitowa. Kun ga gashi nan, ga man ya fara fitowa, ga shi kuma ainihin ruwan kwakwan kun ga yana dunƙulewa. To haka za a ci gaba da juyawa har sai wannan ainihin ruwan kwakwa da yake dunƙulewa gaba ɗaya ya dawo ya cure a waje guda, shi ma man ya fito sosai. Gashi nan yana fitowa man, kun gani? To haka dai za a yi ta juyawa. Man yana fitowa. Ya cure. To ainihin wannan wanda yake curewa ɗin za a tattare shi ne a waje guda, domin shi ba shi da wani amfani yanzu, ya riga ya duk man ya riga ya fita daga jikinsa. Sai a cire wannan abu da ya dunƙule, shi kuma ainihin man to shi za mu ɗauka yanzu sai a ajiye, bayan ya huce sai a juye a cikin kwalba. Wannan man za a yi amfani da shi wajen yin man shafawa, sabulai, man gashi da wasu abubuwan ma da dama.